Buɗe data, ina ɗan duba me yake faruwa a social networks. Ai ina ganin abubuwan da yake ciki sai na ce kawai alhamdulillah. Abin da muke faɗa ake jin haushi, yau shi aka jiya shi aka je ana faɗa a majalisar ƙasa. Majalisar Dattawa ta Najeriya a shagonta, a zauranta aka yadda aka faɗi cewa harkar tsaro Najeriya ta gaza a harkar tsaro. A Majalisar Dattawan Najeriya aka yadda harkar tsaronmu baya tafiya daidai, ya rikice, komai ya lalace. Ina jin da yawa daga cikinku sun ga wannan bidiyo ɗin. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. A majalisar dattawa aka amince cewa lallai to ya kamata a je a gayyato wata ƙasa daga wata duniya ta zo ta kare mu. Ha? Wato, ka san ma'anar wannan maganar? Mutum ne yana da mata huɗu, ya tara su ya ce musu, yanzu abin da za a yi, kun gani ni na kasa biya muku buƙata, bari in je in yi hayan wani namiji. Na? Ka ji abin da na ce? Ko baka ji ban maimaita? Namiji ne ya tara matan shi guda huɗu, ya ce, to kun ga yanzu ni na kasa muku komai, amma abin da za a yi, bari in je in yi hayan wani gabjejen namiji. Ha? Ko baka ji abin da na faɗa ba ne? Namiji ne ya tara matansa ya ce musu, ni na kasa muku komai, da haka bari in je in yi hayan wani murɗe ɗan ƙato. Kuna ganin mamaki ne? Gwamnati ce za ta je ta yi hayan wata gwamnati ta zo ta kare mata 'yan ƙasa. Ba shi ne maganar ba? Ko wata magana ce da ba wannan ba? To inda tuntuni da muke magana kun saurare mu, kun ji abin da muke gaya muku, da yanzu za ku zo kuna maganan wai za ku je ku yi hayan wasu gwamnati ta zo, a je a kira Amerika ta zo ta kare Najeriya. Me amfanin ƙuri'ar da aka baku? Me amfanin albashin da ake baku? Me amfanin motocin da kuke shiga da esin da kuke shiga kenan? Kwalliya ta biya kuɗin sabulu kuwa? Muna tambayan ku, ku ne 'yan ƙasa, shin idan aka gayyato wasu ƙasa su zo su kare Najeriya, ƙuri'ar ku ta yi aiki kuwa? Waɗanda kuka zaɓa sun muku aikin da kuka zaɓe ku su? Wannan shine magana. Ba a zaɓe ku don ku je ku kira Amerika ba, an zaɓe ku ne don ku yi da kanku, ku yi amfani da sojojin Najeriya ku samo mana zaman lafiya. Ku je ku tambaya shekarar Amerika nawa a Afghanistan? Na? Shekarar Amerika nawa a Afghanistan? Menene aka yi a Iraki? Mu ba ma ƙin Amerika, ba ma jin haushin Amerika, ba ma faɗa da Amerika. Amma mu abin da muke cewa shine ita ma ta tsaya ta tsare ƙasarta, kuma ku tsare ƙasarku. Tsarin mulki abin da ya ce, abin da ya sa na muku misali da miji da mata shine menene farko? Ha? Allah ya tsare mu, Allah tsaronka muke so, Allah ka kawo mana tsaro. Kuma ina gaya maka, ko kuma in ce ina gaya wa 'yan Najeriya, wallahi azim, idan ba a ɗauki mataki ba, Na gaggawa, don ba lokaci. In ba a ɗau mataki na gaggawa ba, abin da yake gaba fa yafi na baya yawa. Me yasa? Zaluncin nan da ake yi ba denawa aka yi ba. Duk ana maganan wai ƙarancin sojoji, ƙarancin bindigogi, ƙarancin, wallahi ba shine matsalan ba. Babban matsala ita ce zalunci ya yi yawa a ƙasa. Waɗanda suke ganin ana zaluntansu kullum ƙaruwa suke yi. Shi kuma mutum idan ya ɗeba tsammani daga samun adalci, to sai ya ƙwaci kanshi. Daka waɗanda suka ɗebe tsammani akan cewa za a musu adalci a ƙasar nan, kullum daɗa ƙaruwa suke yi. Kullum waɗanda suke ganin ana zaluntansu, yanzu ka fara tukun da 'yan makarantar da aka ɗebe su, aka kai su daji, ake kashe wasu daga cikinsu. Gwamnati ba ta da ƙarfin da za ta iya zuwa ta je ta ƙwato su, kuma wai ba za ta ba da kuɗin da za ta fanso su ba. Kuma kullum daɗa wahala suke sha, kullum daɗa wahala suke sha, iyayensu kullum suna daɗa shiga cikin bala'i. To yanzu a cikinsu za ka ɗeba tsammanin akwai wanda ba za a samu waɗanda za su yi tunanin su ƙwaci kansu daga hannun zaluncin da ake musu a ƙasa ba? Ai wasu za su ga an zalunce su, domin ga wasu can an ɗebe su, an yi amfani da kuɗin gwamnati an karɓo su. Yanzu mu ga mu nan an ɗebe mu, an ƙi amfani da kuɗin gwamnati a karɓo mu, me muka wa gwamnati? Idan da ƙasan nan an san abin da ake yi, ku saurari maganan nan da kyau, kuma don Allah ka faɗe ta iya inda na faɗa. Idan da ƙasan nan an san abin da ake yi, ai idan aka ɗau ɗan Najeriya, in aka ɗau ɗan Najeriya, to maganar ma a bar gwamnoni su yi magana ba ta taso ba, ai magana ce ta gwamnatin tarayya. Domin gwamnatin tarayya ita ke da tsaro. So da haka a zauna a bar gwamnoni, wannan ya ce zai fanso, wannan ya ce ba zai fanso ba, ba ta taso ba. Gwamnatin tarayya ta fitar da kuɗi ta fanso wa 'yannan yara, ko kuma ta ɗauki kayan aiki ta je ta karɓo su. Ba a ƙasan nan, ba a wata duniya aka yi ba, a ƙasan nan aka yi. Aka saci 'yan Amerika. An yi ko ba a yi ba? Amerika ba ta tsaya ta shawarci Najeriya ba, ba ta shawarci kowa ba, kawai ta duro ta ebi kayanta ta tafi. Na? To, kaga kenan ashe wannan ya nuna maka dalilin da yasa ake cewa a je a gayyato Amerika. Saboda su sun san 'yancin ɗan adam, sun damu da jinin ɗan adam. Mu kuma abin da yake faruwa da mu, ina daɗa maimaitawa, wallahi ba a san darajar ɗan adam ba ne, ba a san darajar jinin ɗan adam ba, shi yasa abin da yake faruwa yake faruwa a Najeriya. Domin ka tambaya, ana maganan cewa an ware ma biliyoyi don siyo makamai sun ɓata, kuma ba a kira kowa ma an dungure masa kai ba. Dan Allah yanzu wannan ba zai sa 'yan Najeriya su tambayi cewa to me yasa aka kama Sambo Dasuki a baya ba? Dan Allah ba zai sa wasu su tambayi wannan ba? Ya kamata mu dawo mu nutsu. Ba sojojin Amerika muke buƙata ba, babban abin da muke buƙata adalci. Kuma babban adalci a gudanar da gwamnati shine wanda ya san ba zai iya ba ya ce ba zan iya ba. Ba yanda za a yi a ce baka iya tuka trailer ba, a baka luxurious bus, in ce baka iya tuka luxurious bus ba, a cika ta da mutane, ka ce kawo mukulli zan kai ku.
Kuma idan suka mutu ka ce ba kai ka kashe su ba. Hakanan kuma ba zai yiwu duk da iya motar ka, ka kware, kai kwararre ne, ka ɗauki mota da mutane a ciki, gyangyaɗi ya kama ka akan hanya, ka haɗa rami, wasu suka mutu. Yanzu sai ka ce ba komai, a baka mukulli a ci gaba. Me ya kamata ka yi? Ka kwanta ka yi bacci, wani direban ya tuƙa su. Allah ya sa mu gama lafiya. Saboda haka